Ana ci gaba da samun matsin lamba kan jinkirta aiwatar da sabbin dokokin haraji a Najeriya. Akpabio ya garzaya Kotun Ƙoli kan batun dakatar da Sanata Natasha Akpoti. Ghana ta mayar da karuwai da ƙarin masu aikata laifuka 42 gida Najeriya. Kanun labaran kenan, yanzu kuma ga cikakkun su. Sunana Yohanasu MD Ibrahim. Ana ci gaba da samun matsin lamba daga 'yan majalisa, jam'iyyun hamayya da ƙungiyoyin fararen hula a Najeriya kan a dakatar da aiwatar da sabbin dokokin haraji da aka shirya fara aiki da su a ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026, sakamakon zargin cewa an sauya wasu sassan bayanan majalisar dokoki da ta amince da su. Wani ɗan majalisar wakilai, Abdulsamad Dasuki, ya tayar da batun a zaman majalisar ranar Laraba da ta gabata, inda ya ce akwai bambance-bambance tsakanin dokokin da 'yan majalisa suka amince da su da kuma waɗanda daga bisani aka wallafa a bayanan da gwamnati ta fitar. Sai dai ɗan majalisar dattawa da ofishin babban lauyan tarayya ba su yi martani kan zargin ba lokacin da jaridar Daily Trust ta tuntuɓe su. Gwamnatin Tarayyar Najeriya ta ayyana masu garkuwa da mutane da kuma ƙungiyoyin tayar da ƙayar baya a matsayin 'yan ta'adda, tare da jaddada ɗaukar tsauraran matakai cikin sabon salon Najeriya wajen fuskantar hare-hare da ake kaiwa manoma da tada hankulan al'umma. Wannan sanarwa ta fito daga ministan yaɗa labarai Muhammad Idris yayin taron manema labarai na ƙarshen shekara a Abuja. Ministan ya bayyana cewa daga yanzu duk wanda ke garkuwa da mutane, kai hari kan manoma ko tayar da tarzoma a cikin al'umma za a ɗauke shi a matsayin ɗan ta'adda. Haka zalika ya ce wannan sabon tsari zai ƙarfafa musayar bayanai da haɗin gwiwar aiki tsakanin hukumomin tsaro, wanda zai sa ɗaukar mataki ya zama cikin sauri da kuma tasiri. Shugaban Majalisar Dattawan Najeriya Godswill Akpabio ya garzaya Kotun Ƙoli kan rikicin shari'a da ya biyo bayan dakatar da Sanatar Kogi ta Tsakiya Natasha Akpoti-Uduaghan bayan Kotun Ɗaukaka Ƙara da ke Abuja ta yi watsi da ƙarar da gwamnatin tarayya ta shigar. Takardun kotun sun nuna cewa kotun ɗaukaka ƙara ta ce ƙarar ba ta inganta ba saboda karya ƙa'idojin kotu, ciki har da amfani da rubutu da tazara da ba su dace ba, wuce adadin shafuka da aka ƙayyade da kuma rashin neman izinin kotu. Duk da haka, Akpabio ya nemi Kotun Ƙoli ta soke hukuncin, matakin da ya jawo cece-kuce, inda wasu masana shari'a ke ganin ba ruwan shugaban majalisar dattawa da shigar da shari'a kai tsaye. Rikicin ya kuma ƙara fitowa fili sakamakon saɓanin siyasa da ke tsakaninsa da Sanata Natasha, wadda ta shahara wajen sukar shugabancin majalisar, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. Jam'iyyar APC a jihar Kano ta yi watsi da kalaman Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso, ɗan takarar shugaban Najeriya na NNPP a zaɓen shekarar 2023, inda ya ce jam'iyyarsa za ta sanya ido kan hukumar zaɓe ta INEC gabanin zaɓen 2027. Da yake magana da jaridar Punch a ranar Lahadi, kakakin APC a Kano, Ahmad Aruwa, ya soki kalaman na Kwankwaso, yana mai cewa tsohon gwamnan ya riga ya rasa tasiri a harkokin siyasar Najeriya. Aruwa ya ce Kwankwaso ba shi ne halastaccen jagoran NNPP ba, kuma ba ɗan takarar kowace jam'iyya ba ne a halin yanzu. A cewarsa, APC da Shugaba Bola Ahmed Tinubu sun riga sun kammala dukkan shirye-shiryen da za su tabbatar da nasarar a Kano, yana mai cewa jam'iyyar na da cikakken ƙwarin gwiwa ga INEC. An kori 'yan Najeriya 42 daga yankin Ashanti na ƙasar Ghana bayan hukuncin da kotu ta yanke musu kan zargin karuwanci, damfara da ƙarin wasu laifuka. An bayyana ɗaukar wannan mataki ne ta cikin wani saƙo da ministan yankin Ashanti Frank Amoakohene ya wallafa a shafinsa na Facebook, kamar yadda jaridar Punch ta ruwaito. A cewarsa, sauran baƙin ƙasashen waje da aka kora sun haɗa da 'yan Kamaru 13, 'yan Ivory Coast uku, 'yan Burkina Faso uku da 'yan Benin bakwai. Ƙarshen labaran kenan, amma kafin mu yi bankwana ga bitar muhimman kanun su. An ci gaba da samun matsin lamba kan jinkirta aiwatar da sabbin dokokin haraji a Najeriya. Akpabio ya garzaya Kotun Ƙoli kan batun dakatar da Sanata Natasha Akpoti-Uduaghan. Ghana ta mayar da karuwai da ƙarin masu aikata laifuka 42 gida Najeriya. A madadin ɗaukacin ma'aikatan DW Hausa da suka taimaka wurin kammaluwar shirin, Ni Yohannes MD Ibrahim nake cewa mu kasance lafiya.